Ya ce yarinya ko ni ko ita a cikin gidan nan, duk wanda ya raga mu wani Allah ya tsine mishi. Wallahi za ta yi mamakin rashin mutuncin da zan mata a cikin gidan nan. Ba zan raga mata ba wallahi, mu zuba ni da ita a cikin gidan nan.
Haba Jamila, ko kin haukace ne yau ban sani ba? Kin ga ni fa ban son sakarcin banza da na wofi.
Mama kenan. Aikin saba idan ana faɗa da ita ki shigan mata. Tunda ke kike ɗaure mata gindi tana mana rainin da take yi a cikin gidan nan. Mu zuba ni da ita a cikin gidan nan, wallahi ba zan ƙyale ta ba.
Haba Jamila, me yasa kike ɗaga murya haka? So, kin san ni ba zan biye miki mu zo mu sa'in sa ba. Domin kuwa ni aikin lada na zo yi a cikin gidan nan.
Kin ga irinta. Abin da nake gaya miki kenan. Kin ga yau sai da kika tunzura yarinyar nan ta yi miki gori.
Gori, To wallahi ni zaki wa gori?
Gori.
Mari na ba ki kai Jamila.
Na mare ki, let the worst happen. Na mare ki.
Ni kika mara Jamila?
Na mare ki sai ni. Ko za ki rama ne? Miji ma bai dace da ke ba, kina nan kina ta cusa kanki.
Hannatu, ina so ki nutsu da kyau ki saurare ni. Kin ga auren soyayya muka yi da ke, ko ba haka ba? Sannan kuma kin san Allah ya ce aljannar mace tana ƙafar mijinta. To ya kamata a ce kina bi na sau da ƙafa. Ba ki rasa ci ba, ba ki rasa sha ba, ba ki rasa sutura ba. Muhallin nan kuma muna ciki daidai gwargwado. Don Allah da Annabi ki daina abin da kike na roƙe ki. Yauwa, ni zan ɗan je nan waje.
Ni kake kalla kake cewa za ka yi wa nasiha? Ilimin da yake kaina bai fi naka ba? Kai har kana da abin da za ka faɗa min ka kalle ni ka ce za ka min nasiha? Ilimin da yake kaina bai fi naka ba?
Yanzu laifi ne dan na miki nasiha a matsayina na mijinki?
Ilimin da nake da shi baka da shi bare ka ce za ka min nasiha.
To tun da haka ne, zan wa Sha'awa magana.
Sha'awa ce za ka yi wa magana ta mun magana? Ilimin da yake kaina bai fi na Sha'awa ba? Sha'awa fa ƙanwata ce. Tsakanina ma da ita akwai wani wanda ya rasu.
Wai me yake damun ki ne don Allah?
To, watan faɗa mata kake abin da ya faru. To uwata ga niki da kima. Ina so idan za mu yi abu mu yi tsakanina da kai. Kar ka ƙara sa 'yar uwata. Idan baka sani ba ka sani, ba mu da uwa ba mu da uba, daga ni sai ita muka rage. Don haka kar ka kuskura ka ce za ka shiga tsakanina da ƙanwata.
Ni kam ina da uwa kuma ina da uba. Yaya Abdul shi ya zame mana uwa kuma ya zame mana uba da ni da ke. Haba anti, ya kamata ki dinga yi wa mijinki adalci. Ki dinga duba irin abubuwan da yake mana a cikin gidan nan, amma kike wulaƙanta shi. Haba anti, wallahi ya kamata ki duba, ki gyara halaye.
To.
Dama kai ne. Wai me yasa kake gudu na ne? Ko dan kaga Allah ya jarabce ni da san ka shi yasa kake ta wulaƙanta ni ko? Ko za mu mutu da bakin cikin ka wallahi ba zan barka ba. Kake wannan gudu na kana wannan abubuwan, baka san na fi jakar da ka aje a cikin gida ba ne?
Shige zuciya ya yau da shan tsaninsa wajen hawa ne sai an jure sannan ayyuka masa. Shi so haƙiƙa bai barin yaro cikin sakan ba a wasa. A yau sai dai ki haƙuri, ina da matata mai sharan kuka.
Na tubalin soyayyar ka a zuciya banda kamar ka. Kai na ɗaya na biyun ka na ukun shi ne fuskar ka. A zuciya ka yi dashen ƙauna wacce dai babu iyaka. Raɗe raɗe ba zan ɗauka ba, ba zan yarda wata ta ƙwace ka ba.
Ta wata wace ko an kiyamo na san dai muna kan hanya. Matata ki saurara ki jiya ba a biyewa mara kunya. Idan ta yo ta sai ki mata gum mi soyayya. Shi mai nasara baya yin fushi har sai dai ya kau da kiyayya.
Tarko ƙaunar ka na fada cikin raina ka cire tuta, san ka ya zama sinadari na rayuwa in ka duba. Matar wanda ce ne ka duba farin da shi da tagulla, da ni da anguna ga mu mun fito kamar walƙiya bisa turba.
Mata take ɗaya nake so, ke ce kaɗai ba zan canza ba. Wai me sa mutane suke kishi ga wanda ma bai san su ba?
Salamu alaikum. Sannu mama.
Na ida.
Gaskiya mama, haƙurina ya fara ƙarewa. Na fara jin kawai in bar gidan nan. Domin ga fitinan Jamila ta ishe ni.
A'a, Maryam, ba za a yi haka ba. Dan ni dai na san ba irin tarbiyyar da na ba Jamila ba kenan. Albasa ce ba ta yi halin ruwa ba. Amma na san kullum ine mata addu'a. Ke kuma ki ƙara haƙuri. Domin na san mahaƙurci mawadaci, kuma yanda za ki haƙuri wata ke ce da riba.
Feel at home. Me nake shirin gani haka a gidan nan yau? Wallaga za karuwar banza, karuwar wofi. Wallahi dukkan abin da kike min a cikin gidan nan yau ya ishe ni. Ina son ki gaya min me ke tsakaninki da mijina.
Kina son faɗa miki abin da ke tsakanina da mijinki?
Sosai.
Da mijinki da ni soyayya nake yi da shi, son sa nake, saboda kin kasa riƙe mijinki a cikin gidanki shi yasa na zo har ciki in ƙwace shi kuma in fidda ki.
To wallahi ƙarya take yi, matsiyaciyar banza. Macijiya wacce ba kya ramin kanki sai dai na wani. Wallahi mijina ya fi ƙarfin ki in gaya miki. Wallaga za kawai sha sha sha.
Maryam.
Za ki ga shashasha ganin idonki lokacin da na ƙwace mijinki.
Shiga.
Ai bakin da ƙarya sai da idan bana raye wallahi.
Mu je ciki. Mu je ciki. Mu je mana ah.
Sha sha shar banza kawai sakarya.
Kin kasa riƙe mijinki amma zan riƙe kina gidan nan. Wallahi tallahi sai na ƙwace shi. Tana cikin gidan nan tunda ta kasa riƙe mijinta ni zan zo in riƙe mata shi kuma in kore ta a cikin gidan. Zuba ni da ido za ki mamaki, za ki gani ganin idonki.
Bashir, wallahi tun jiya nake neman ka ban ganka ba.
Na'am. To ina jin ka alasa dai lafiya.
Daman magana ne akan Kamal. Wallahi jiya in ka ga yadda muka yi da shi, gab da ƙyar muka rabu. Kai mun rabu ne ma akan bai ma yadda ba mu tsaya mu tattauna da shi ba.
To ai gwamma kai naka ma mai sauƙi ne. Namiji ne shi. Za ku iya gaba da gaba ku gwabza. Wallahi ni wata mace ce sana gaba.
Mace kuma?
Ta hana ni sukuni, ta kuma hana ni rawan gaban hantsi. Wallahi ban san ya zan yi da ita ba, fitinanniyar yarinya ce.
Wallahi mace kuma?
Wallahi kuwa. Kawai dai yanzu ba lokacin magana ba ne, za mu iya yin wani abu. In mun samu time sai mu tattauna a kai insha Allah. Mu je taka.
Ina jin ka. Kaga, ni kuma na son rashin mutunci, na rantse da Allah, ka san fa halina, ni ma ba mutunci gare ni ba, don haka ka bari.
Huta lafiya.
Kwana.
Ba da Allah ta daga zuwa kamar muna faɗa.
Kula kana yin abu ma baka waye ba ne, haba da Allah, sai ka ce muna hira. An fa waye.
To amma ai kya dan samu guri dai ki dan zauna ko?
Ka ga Bala. Ni me ka gaya min ina za mu haɗu, ka san fa ni 'yar hannu ce.
Ai na gaya miki idan ina da buƙatar haka zan kira ki. Kin gane? Ni zan nemo ki da kaina ina neman ki. Haba. Wannan kuɗi dai da ne miki alƙawari ina jin ga su nan.
Shi sa nake son ka Bala, harka da kai akwai daɗi.
Ba komai, zan kira ki a waya.
Ma haɗa yanar gizo.
Zan kira ki a waya.
Magana ya ƙare.
Kana nan kana huta.
Wallahi huta ko aiki ne. Ina so in duba.
Bashir, ni ko in tambaye ka mana.
Ina son ka gaya me ke tsakaninku da Jamila.
Wannan irin tambaya ne zaki zo ki tsaye ni sai ka ce ƙaramin yaro. Ke na taɓa tambayan ki me tsakaninki da Jamila ko na taɓa ki magana Jamila? Wannan irin magana ne. Kin ga ba na son irin wannan. Kar ki sake min haka wallahi.
To shikenan. Allah ya wuci zuciyanka. Bari in koma ciki.
Salamu alaikum.
Ina zuwa, zan kira ki. Wa ba ki iko kika fita? Kin bar ni da aiki, kin kama hanya kika fita. Wa kika tambaya kika fita? Kin bar ni aiki a cikin gida, kin bar ni da aiki. Ba magana nake miki ba?
Ni ta tambaya kuma na ba ta.
Kin bar ni da Kai ka kawo ta gidan nan ko ni na kawo ta?
Ke kika kawo ta. Amma kuma ita ma kanwa ce a wuri saboda kanwar ki ce.
Akan me zaka dinga yin iko da akan yar uwata? Ka bar ni, ka bar ni mai iko akan yar uwata. Ka bar ni mai iko akan yar uwata, ka daina shiga mun. Ta za ta kama hanya ta fita ta bar ni da aiki a gida? Ki zo ki tattara kayan ki ki bar gidan nan wallahi sai. Wallahi ni ba inda za ni wallahi sai. Ina ta bin kanka, ina ta bin kanka, ka bar ni in ci gaba da karatu amma ka ki. To gaskiya zan ci gaba da nema wa kaina hanya da zan ci gaba. Na gaji.
Wai me yake damun ki? Mun yi maganar nan mun gama ko? Ina ta ƙoƙarin na ga na samar miki admission ɗin nan kuma still they are on process. Ki jira mana ya fito ki fara karatu. Haba.
Gaskiya ni na gaji.
Kin gaji? To shi kenan. Ki abin da kika ga dama.
Ni kake faɗa wa in je in yi abin da zan yi?
Ki haƙuri, sake ni.
Me haka?
Ba ni kuɗin karyawa, yunwa nake ji, zan je in karya.
A matsayin ki ta?
A matsayina na budurwarka.
Ni za ki can baki kuɗin kari?
Sosai kai za ka ba kuɗin karya. To ina jin yunwa, in baka bani ba wa zai bani?
Kin ga, dan Allah dan Annabi ki.
Bayyana za ka Kawai sakare. Wallahi kashe ki na zan.
Ba ki hankali, ba ki hankali ne? Ki wace irin mahaukaciya ce ni? Kisan kai ke so ki a cikin gidan nan? Ba ki da hankali ne? Za ki kashe ta ne?
Akan da kake mare na Bashir, na yasa da Allah sai na kashe yarinyar nan. Kai Bashir, da ka taka ce, ka fito ka ce min Jamila karuwa ka ce kawai.
Ba nukan ce miki. Ba nukan!
Wayyo Allah na.
Na gaji da zama a gidanka, kawai ka sake ni. Sake. Wallahi ko ka sake ni ko kuma idan na makure ka sai ka daina numfashi zan sake ka.
Ni fa mijinki ne.
Yaya Abdul, so kake ka sake ta? Kawai ka sake ta.
Ayyiri! Na ji daɗi. Ki je ki haɗo kayan ki mu tafi.
To ai ni bani da uwa bani da uba sai Yaya Abdul, don haka ba inda zani, ina nan.
Ai a tunanina ka fahimci inda duniya ta sa gaba. Sai na fahimci ba haka ba.
Dan Allah, abin da nake so da kai, dan Allah zaka iya bar min ƙofar gidan nan yanzu?
Su zanzaro sarkin gida, zan ma ƙofar gidanka. Amma na tabbatar sanda ka gane gaskiya za ka yi magana.
Abokina, wato ina gaya ma wannan baiwar Allah sunanta Jamila Bona. Kuma ta ƙware, ƙwararra ce ta gaya ma, takwai ne. Alƙur'an takwai ne. Kai ta iya fa.
To, Malam Bala kenan. Malam Bala, ka ga duk wannan maganar da kake yi, a gaskiya ni ina ganin kamar hanyar kuskure. Duk irin abin da za ka yi a rayuwar nan, ka dinga jin tsoron Allah. Kar ka manta, kai ma fa kana da iyali. Wataƙila yau za ka iya samun ‘ya'ya mata.
Kuma duk wannan abu kaka yi tunanin fa zai iya faruwa fa Rabi'u.
Ai ka ji irin ta. Kai daga an yi magana sai ka ce Allah annabi. Shi yasa nake son Jibo wallahi. Jibo wallahi shi dan amuta halliman ne. Ba ruwansa da wani wa'azi da Allah. Kai daga an yi magana.